الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyaye da 'yan uwa masu girma masu albarka, barkamu da yammaci. Gama a wannan yammaci na Litini kuma dare na Talata a wannan masallaci da mukan taru domin karatuttuka na yau da kullum. Yau a tarih na hijiri muna 10 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445, daidai da 22 ga watan ɗaya, wato watan Januwari, shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Littafin mu kamar kullum shine littafin At-Taqsiru fi Tarbiyatil Aulad, ainihin wato sakaci da ɗabi'ar ko in kula da rashin mai da hankali da taushe hannu da kan faru daga iyaye tattare da al'amarin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yayensu. Wannan wata matsala ce zahira ce da ta yi kaka gida cikin al'umma, kaso mai yawa na iyaye, illa man rahim Allah, aka samu ana da sakaci ƙwarai game da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. To muna shafi na 15 kuma lamba ta 6. Malam ya ce na daga cikin matsalolin tarbiyya a yau wanda kuma suna gudunmuwa mai girma wajen lalata ɗabi'un 'ya'yan musulmi shine shira'u sayyarati lahum wa hum sighar, siyarwa su 'ya'yan motocin hawa, sayo musu motocin hawa, a miƙa musu ungo mota na siya na baka, wa hum sighar, alhali suna ƙananan yara, teenagers, 'yan shekara 10, 18, 17, shekara 19, 20, ungo mota je ka hau. Mala ce wannan ginshiki ne mai girma da ke ɓata tarbiyyar yara, ko iyaye sun sani ko ba su sani ba. Bari mu ji me hujjan malam. Malam ce fa ba'dul walidain, sashe daga cikin uwaye, yashtari li auladihi sayyara, sai kaga ya sai ma 'ya'yansa mota. Motan nan za a siye ta wahum sigar, yaran na ƙanana. Kowa ya san akwai ƙuruciya da yaranta tattare da wanda shekarun shi ba su kai ko'ina ba. Farko dai wannan shekaru ne na rashin hankali, shekaru ne na ƙuruciya, shekaru ne na rashin tantance tsakanin ababe, shekaru ne na wauta, shekaru ne na yaranta, shekaru ne na jin kai. Yaron da ke da wannan shekarun hatta a gida fama da shi yake. Idan kana da yaron da yake teenagers, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, teenagers, kai kanka artabu da kake da shi a gida, ƙiri-ƙiri yana cikin karatu sai ka ji ya ce shi karatun ma ya gaji. Idan ya yi laifi ka biyo shi za ka yi hukunci, sai ka ga yana neman ma ya tsaya, yana jin ya me ya kawo ƙarfi. To an samu irin wannan, an sai masa mota an bashi. Motar nan ba wai ta gida ba ce wanda za a ce direba ya kai su wurare ya yi ne ya dawo da su in an yadda da wurin da za a. A'a, ga mukulli ga mota, hau ka je inda ka ga dama, babanka mawadaci ne. Malam ya ce wannan ma wani ginshiki ne mai ɓata tarbiyya.
Imma hakan na faruwa ne kaga an sai motan li'anna al-ibna, domin shi yaron alaha alaihi fi dhalik, yayi taima baban insisting, shine yayi ta mene matsawa da damuwa. Al-ilhah shine naci, yaro ya nace, ya matsa yau, ya matsa gobe, ya matsa jibi. Shi kuma baban bai san bacin ranwa dan, kuma bai so ya gan shi cikin ya mutsewan fuska. Ce ya aka yi ne? Ce baba na ce ka sai mun mota, abokai na baba duk suna da mota, ni kaɗai ne ba da mota. Da Allah wannan ya sai zama dalili? Saboda abokansa suna da mota sai a sai mai mota? Ku biyo ni. Malam ya ce yaron ya matsa ya yi naci, sai a sai mota sai a bashi. Da ya ce ba mai, a ce ungo kuɗin mai. Ba mai, a ce bari ma transfer account ɗinka je ka cire. Ba mai, a ce ungo ATM je ka zare ga code. Ba mai, tafi gidan mai kaza ka ce su sama ka, zan kira su gaya musu. Ba mai, je ka kamfani ina da mai da na aje, je ka a zuba ma. Ba mai, a gareji akwai wani 50 liter ko 25 liter ko 15 liter, je ka ɗauka ka yi mai ka zo. Shikenan yaro sai ya dinga fahimta cewa shi fa a gidansu duk abin da yake so dole ne a yi masa. Ya zama ɗan gata. Ƙarshe zai zama shine shugaban iyayen, iyayen su ne masu biye da buƙatun yaro. Malin ya ce ko dai ɗa ya yi naci sai kaga an siya an bashi, aw li annal aba, ko kuma zamowar shi uban yuridu takhallusa min kathrati talabati almanzil, wai yana so yayi freeing kansa, ya kuɓutar da kansa, at-takhallus min kathrati, daga yawan talabatil manzil, bukatun gida, bani bani, shi bai son bani bani. Misali, kila yaron ya fara zuwa makaranta ne, shekarun shi bai wuce wannan ba. Shi baban bai son yau a zo a ce ba ni kuɗi, gobe ba ni kuɗi, jibi ba ni kuɗi, sai ce kai ga mota nan, je ka na sai ma, ba ka zo ka dame ni da kuɗaɗen makaranta ba, kuɗaɗen mota ba, ga mota nan dinga hawa kana tafiya. Abin da ya manta, idan motan ta biya buƙata zuwa makaranta, za kuma ya amfani da ita don wasu ababen munana da dagon da ya dinga biyan kuɗin mai motan a tafi da ya ba da mota. Saboda yaron da yake daidai wannan matakin aka sayi masa mota, ba za ta tsaya na zuwa makaranta kaɗai ba, zai tafi party, zai je reception, zai nemi mata, zai tafi nesa da gari, ba abin da ba zai yi ba. Kuma duk wannan fitan da zirga-zirgar motan, kuɗin man daga wurin uban zai dinga mai. Kuma yaron duk ƙaryar da zai yi don a bashi kuɗi ya zama, yana ya cewa muna da evening lesson a makaranta, an ce mu dawo. Yana ya cewa wani lecturer na a Zaria ya ce in same shi, ko ba za su iya ba? Shi ya fi sauƙi. Yana ya cewa baba akwai wani darasi mai wahalan gaske, ni ban fahimce shi ba, amma mun yi da malami na zan je ya koya min, kuma malamin nawa a Zaria yake. Abu ne mai sauƙi ya je ba wani ɗalibi wani abu ya ce ka ɗan rubuta kaza ko ya ɗan bani, sai kawai ya riƙe a jaka, da ya zo sai ce baba ka ma ga abin da aka yi. That's very good, that's very good, thanks for your job well done, I really appreciate my son. Na yadda, na gamsu, je ka. Ya ɗora ka a kwali ka hau, nan da wani lokaci za ka faɗo ka rushe. A samu wasu shekaru ka ga yaron bai zama komai ba, waɗanda suka faro tare sun wuce shi, ana jin sunansu, shi ba a jin shi. Wai yawan a bani a bani requisition na zuwa makaranta shi ba zai iya ba. Kullum baba 2000 kuɗin makaranta, 1000, kai ba zan iya ba, ga mota na sai ma. Ayya, da ka nemi shawara da baka sai motar. Kuma na baka assignment, shiga cikin al'umma ka gani, kaso 75 cikin 100 na yaran da suke wannan matakin shekarun aka sai musu mota ba su yi karatun ba, ba su yi karatun ba. Kashi 75 a cikin 100 wanda aka sai mu mota A irin wannan matakin har shekara 20, har shekara 21, har shekara 22, wallahi wani har shekara 25, wallahi ba su yi karatun ba. Amma wallahi barin gaya maka, yadda ya san hotels a garin nan, bai san komai a makarantar da yake zuwa. Yadda ya san hotel, bai san komai a cikin abin da yake karanta ba. Saboda ita mota yau ta zama language of the era. Inda kana da ita zaka je ko ina, kuma duk inda ka je za a baka me a inda ake ba da katin shiga, kai motan ka katin shiga ce. Mai gadin wurin ma tsoro yake ji ya hana ka, dan bai san dan waye ba, ya san dan waye ba. To barin ka zai wuce, kana zare mai ido shikenan zaka wuce ba. Ya ce tsoro nake ji, ban san ko dan wani ba ne, kila ma dan mai hotel din ne, a zo a rasa abinci na, sai yasa na bashi ya wuce. Shi komai sauƙi. Malam ya ce baban wai yana so ya kuɓutar da kansa, ya huta daga kafrati talabatil manzil, bukatun gida, requisition, bukatu a bani a bani na kuɗin tafiya makaranta, ga kuɗin ga mota na, zan je wuri kaza ban kuɗi, kai ba zan iya ba fa ni in go mota. Malam ya ce wa yuridu ilqa'aha, so yake ya ɗauki nauye nauyen ya dora su ala waladihi, akan wa? To na baka mota, kaka ƙara damuna, ga mota nan na baka. Aw li ghairi dhalik, ko kuma wani abin daban, min al-i'tibarat, na abubuwan da shi ya ginu akan su, shiwa shi uban wanda yasa ya ba da mota. I'tibarat shine abubuwan da shi ya la'akari da su yasa ya ɗauki motan ya ba da. Ce to ga nan, ko kuma ya ce masa kaga fa yanzu makarantar nan naku da nisa, ga shi lokacin damuna ne, ana iya samun matsaloli nawa na ruwan sama, ka zo kai lecture, ga mota na baka. That's very good, ka bashi mota. Amma ka manta da shekarun ɗanka, ka manta da shekarun ɗanka. Ya shiga cikin abokai yana alfahari da wa? Da mota. Ƙarshe ya ɓaci kuma ya kwashi 'ya'yan talakawa su ma ya me? Ya ɓata su. Je ka duba ka gani, za ka so da yawa na yaran da suka tsaya suka yi karatu, wanda suke 'ya'yan waɗanda babu motocin a wurinsu ko a gidajensu, sun san wannan matsalar da nake faɗi na abokan karatunsu masu motan, wanda haka aka fara aka ƙare ko ba su yi karatun ba. Motar dai akwai ta. Wani a cikin levels huɗu na shekarar jami'a yana iya canza mota sau huɗu, sau huɗu duk shekara. Motar wannan shekarar ba wancan bace, motar wannan shekarar ba wancan bace, amma ƙarshe motar bata tsina na komai ba kuma ba ya karatu ba. Sai ka ce to yanzu wannan wadatar me fa'idar da ta samar? To kuskuren yana wurin iyayen ne. Kar ka ɗauka wai gatantawa ne, wannan ba gata ba ne. Shi yasa da yawa hakan gaya ma mutane, kar ka ɗauka dan Allah ya baka wadata sai ka zauna da ƴaƴanka ka mai da su wasu a jabota, kana mai da su bai kamata ƴaƴana su sha wuya ba. Dama ba wanda ya ce su sha wuya, amma kuma ba wanda ya ce kuma a lalata su. Ba wanda ya ce su sha wuya, su ci abinci, su sa sutura gurgudu, amma ba wanda ya ce kuma ka ɗauki tarbiyyar lalata su. Za su ɓaci, za su ɓatar. Kai ma sai sun ja maka ɓacin suna, sai sun ɓata background ɗin gidan. Kowane gida ne sai sun ɓata background ɗin shi. Yadda ake kallon mutuncin gidan sai an daina. ‘Ya'yan gidan sun me? Sun lalata gidan. Sai sun ɓata background ɗin gidan. Ga shi nan da yawa a cikin al'umma kana ji yana ta faruwa. Fa idza tamakkana alwaladu min as-sayyara, malai ce duk lokacin da yaro ya samu daman shakan sitiyarin mota, tamakkana, ya samu possibility na mota a hannunsa, fa innahu fil ghalib, zaka same shi mafi rinjaye, yabda'u, sai kaga ya fara fi suluki tariqil inhiraf, kama hanyar bauɗewa. Al inhiraf, karkacewan tarbiyya. Kana miƙa musu mota, ai mota a hannun yaro ai ta haɗari ce. Mota a hannun yaro ai haɗari ce. Yanzu zai fara bauɗewa, zai fara karkacewa, zai fara lalacewa. Kaga dai na farko, al'umma na cike da 'ya'yan talakawa mata wanda ba su da komai, gidansu babu komai. Wata yarinyan wallahi a tabarma take kwana. Gidansu babu wadatar da za a sai mata ko irin katifan nan shafa-shafa wanda bayanta ne katifa, ɗayan ba katifa ba, ba wannan kuɗin a gidansu. Inda za ka yi ma gidan gudunmuwan wannan kuɗin ka ce a sai katifan, Allah za su ce mun gode.
Amma kana tafiya abinci za a siya, don an fi bukatan abincin sama da me? Sama da katifa. Ka je ka ga wundan gidan, in mai gilasai ne ba gilas ko ɗaya, tsumma ake nema a yi ne a toshe maganin sanyi. Ƙofa a ƙasa ta cinye, sai an toshe. Rayuwar gidan abin tausayi. ₦1,000 a wannan gidan miliyan 1 ce, tana da daraja, tana da kima. Ballantana a hannun wannan yarinyar da bata san abin da ake ce mu arziki ba, ma'ana wadata, labarin shi take ji, bata san shi ba, don bata taso ta gani a me gidansu ba. Da ya killa ido ya ganta, ya ga tana da abin da zuciyar shi ke so, da wannan motan zai yaudare ta. Ɗauke ta, ya ce barin sauke kinan, a ɗauki 'yan kuɗaɗen da baya yawa a yi mai a bata kuɗin da rabon da ta ga babanta ya ciro irinsu a aljihu well last, rabon da ta ga mamanta ta ce a zo a yi cefane da irin wannan kuɗin an jima. Yau sai gashi tana da kuɗin da babanta ma bai da shi, mamanta ba ta da shi. Kaga ɗan ya ɓaci kuma zai ɓata. Saboda in aka yi sake da wannan yaron a iya rukunin anguwa kaɗai, wallahi 'ya'yan talakawa adadi mai yawa za su lalace. Haka 'ya'yan talakawa maza, abokai da suka taso mai tare, zai ringa ɗiban su, a je can a sai kaza a ci, ko raka ni can. Daga nan irin ɗabi'un da yake yi su ma za su gani. Sai ga cikin sauƙi an fara, an fara, an fara. Sai ga madadin bad egg ƙwaya ɗaya, bara gurbin ƙwai a anguwa ƙwaya ɗaya, yanzu sun ƙaru, bad eggs sun ƙaru. Kuma kowanne zai koma shi ma ya jawo nashi abokan. Kafin ka ce kwabo, daga mutum ɗaya an zama mutum 10. Kaga ko wannan anguwan ta an yi polluting ta, zama a cikin ta ma ya tashi hankali. Sai ka dinga tunanin, to ni yanzu na zauna a nan ya zan yi da kaina? Sannan ƙananan 'ya'yana da zan haifa ya za su kasance? Malice za ka samu ya fara kama hanyar al'inhiraf, karkacewa. Fatarahu yasharu bil layl. Abu na farko da zai fara, yawon dare, hirar dare. Akan ce man talaba al'ula sahira layali ko? To shi madadin ya saharu bil laili ta hanyar qiyamul laili, a'a, shi saharu bil laili sa yawo ne a me? A gari. Shine naf club, shine kaza, shine kaza. Dubi, kullum nakan faɗi in na zo wata gaba irin wannan, nakan ci hukuma a matsayinta ta hukuma, gwamnati, ba ta wakiltan al'umma wajen musu maganin lalacewan tarbiyya, sai dai in an lalace ta kama wanda mai ya lalace ta ce bari ta yi masa hukunci. Amma kar ka ɗauka ta tanaji yadda za a yi kar a lalace, ba ta yi ba. Abinda ta tanada kawai law enforcement agency, ka ɓaci mu kama ka mai hukunta ka, amma gyaran lalacewan ba a tanaje shi ba. Shi yasa idan iyaye za su karfafi makarantu na addini na 'ya'yansu da wurare na majalis na ilimi na 'ya'yansu, su ƙarfafa su kaɗai suka rage musu wajen taimaka ma 'ya'yansu ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma magana wai hukuma, in akwai ka gaya min mai tsayi. Ba ita ke ba da lasisi a buɗe gidan fima-fimai ba? Ba kwanan nan ta dawo da National Film Corporation ba, hatta naɗa ɗaya daga cikin 'yan arewa fitattun 'yan fim a matsayin darakta na ƙasa? Ko kun manta da labarin? Ai an dawo da kamfanin ko an dawo da hukuma, kuma ƙarƙashin gwamnati, hukumar shirya fina-finai ta ƙasa. Daga lokacin da aka ba wannan hukumar dama, ko Kannywood ko Nollywood a kudanci da Kannywood a arewaci, daga sanda aka ba su dama zuwa yanzu, ku gaya min menene alfanu da aka samu? Amsa akwai? To ku gaya min me illolin da aka samu, akwai?
Malam, assalamu alaikum. Duk fim ɗin shi da yake a raba musu wannan shi yaron da aka
To ai shi ne ake gaya ma ai. To duk irin wannan abubuwan ka kalla ka gani, kalla ka ga abin da ke faruwa. Shin wannan an taimaka ma gyaran tarbiyya ko ƙara ɓata ta? Na bi comment section a waya, ya taho ya ɗaga malin zai ɗora, ya sauka a jeep, da jeep ɗin 'yan rakiya da jeep ɗin security.
Shi wanda aka ba wannan mukamin, da na bi comment section, wallahi jama'a, tashin farko abin da na fara gani, sama da mutum 500 sun yi comment suna namu ya samu, namu ya samu. Amma Malam Muhammad bin Usman mukami aka bashi, ɗaya daga cikin manya-manyan directors na hukumar NAHCON, na hukumar alhazai, aka bashi Northwest da zai tsaya ya kula ɓangaren hukumar alhazai. Amma idan ka bi comment section, in ka ga 'yan ƙalilan mutane suka nuna san barka. Ku fahimci magana, dubi ainihin aikin da aka bashi, dubi, ba nan ne ya kamata mu ce namu ya samu ba? Tamma jama'a, an ba wani mutum ɗan fim wannan mukami, sai aka na ganin an yi abin a zo a gani. Ba mu san an ƙara taimakawa ba ne a rugurguza arewa. Shi sa aka ba ɗan arewa ai. Ba ku kun ce kuna da addini ba? Ga ɗanku nan, da shi za a amfani a ƙara rusa. Shi zai dinga gaya ma gwamnati buƙatun. Kaga a yanzu a ƙara buɗe dama yara mata da ke son su shiga fim, su shigo. Jihohin da ba su da kaso irin wannan za a samu kaso, tunda hanyar samun kuɗi ne. Ina so ku kalli matsalar da kyau. Ɗan uwa masu girma, yaro ya samu irin wannan daman a wurin mahaifi, an ce ga mota, shekaru ba su yi nisa ba sai yawon dare, yawon dare, yawon dare. An yi lokacin da al'ada irin ta malam Bahaushe a arewa, duk mai yawon dare abinda ake ce masa ɗan iska. Wannan shine mu haka muka taso a arewa. In dai kana yawon dare sunan ka ɗan iska, ko da ko ido bai ga abin da ne kake aikatawa ba, sunan ka ɗan iska. So da ƙa'ida dare ba lokacin yawo ba ne. Yau yawon dare bai zama aibi ba, ba aibi ba ne. Ana da wuraren da yanzu a garin nan namu da wasu garuruwa na arewa suna yin 24 hours service, ba a rufe su. Yadda ka gansu da rana, wallahi haka suke da daddare. Suna da security, adequate security. Mai shiga ya shiga abin shift. Kai ne kake kallon kanka ba ƙauye, su sun waye, su sun waye.
Ya da daren ma ya fi function.
Ku fahimci wannan magana. Wannan magana da kaji haka take. Don wani ma ba zai fita ba sai yaushe? Sai da daddare, sai wajen asuba zai dawo. Maganar sallah asuba ba ta zo ba, ba ita bace a gaban shi. Yan uwa masu girma, duk a dalilin haɗarin sai ma yaro ƙarami mai ƙuruciya mota. Madadin a nuna masa, kai, motan nan da kuɗi nake saya, wahala na sha, zo in gina ka ka zama mutum, kai ma wata ranka yi me, in ka kai gabar da kai hankali zan iya ce maka ungo, rage kaza zuwa kaza da kake zuwa. A nuna masa hanyar nema, ya daure ya gina wa kanshi. Kai, ni ma tsayuwa ne na mai da kaina mutum. Iyaye na min addu'a ne ta ƙoƙari har na zama yadda ka gani, zo kai ma ka zama mutum. Ba ka dogara da abin da yake nawa ba, ba shi ba ne. Sai a shagwaba, sai a lalata, sai a ja su, a nuna soyayya. Wannan ba soyayya ba ne, ƙiyayya ne. Malai ce wa tarahu yakthuru al-khuruj min al-manzil. Sai ka samu wannan yaron tunda ya samu kafa yana yawan fita daga gida. Muni muni sai ka ce za mu Abuja, za mu Kano, za mu je Funtuwa, za mu je kaza, za mu je cikin gari. Ba mai ce masa wani wuri ne, ba mai ce masa daga ina kuka dawo, ba mai ce masa me yasa kuka kai dare, babu. Saboda an tsinci kai a wani yanayin da ba a son ganin laifin yara kwata-kwata. Saboda wani taraf na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Jibril da ya ce masa akhbirni an amaratiha, da ya ce an talida al'amatu me, to ai mun zo, ai mun zo, ai mun haifi iyayen gijinmu, mun haifi iyayen gijinmu. Yanzu mafi yawa iyayen su ne bayin, ma'ana su ne ƴaƴan, ƴaƴan su ne me, su ne iyayen. Don abin da ran suke so shi ake yi, shi ake yi. Jama'a wallahi mu tausaya ma al'ummu, mu tausaya ma gobanta. Wallahi yau ɗinta dai mun gani, wallahi mu tausaya ma gobanta da makomar irin wayannan 'ya'yan namu da ake musu irin wannan soyayyen makauniya da irin wannan shagwabawan na rashin tunani. Wallahi goban ne abin tsoro.
Duk al'ummar da ilmi bai samu ba a cikinta, ku yi mata kabbara huɗu da ake magawa ta me ta mutu. Kuma irin wannan gatan da ke wuce wuri bai bari a yi karatu, bai bari a yi karatu. Allah bai bari a yi karatu, san bai bari. Dan yaro ba zai kalli, yana kallon gata, yana kallon kuɗi ba sa yanke mai, yana kallon duk abin da yake so ana cewa gashi. Ka ce wai ya tsaya ya wahala, wai a bashi aiki a makaranta, ya yi assignment, ya zauna ya ɓata dare yana research, ya yi rubutu shafi kaza ya kawo. A'a, zai ce wannan wahala kuma me nake nema da ba mu da shi a gidanmu? In dai karatun ba aiki nake nema ba, in na samu aikin ba kuɗi nake nema ba, ai ni gidan mu akwai kuɗi. Kar ka manta, shi mai ƙarancin tunani ne cewa wannan kuɗin yanzu yake ganin su, an jima ana iya mai rasa su. Shi bai gano haka ba. To ai ya kamata iyayensa su da suka gano haka sai masa bayani: ai baba, jiya ba baka da shi baba, yau ne Allah ya ne, to ai gobe ma kana iya rasawa. Kai ma ɗanka wannan bayanin ya gane mana cewa wannan kuɗin ba dole ba ne su dawwama, wannan kuɗin ba dole ba ne ni da nake nemo muku so in dawwama. Kuma ku sani, kar ka ji an ce an bar mu mutane kuɗi ka ce ana yin gado. Ana gado, amma ba dole ba ne a gaji arziki. Arziki ai rubutun Allah ne, sai ya rubuta maka za ka yi arziki. Ko ka samu kuɗin hannunka, in ya gara ma lokaci kaɗan ne a neme su a mai a rasa. Jama'a, na san wani yaro mai hankali, babansa na da kuɗi, ya ba su su biyu da shi da mace. Aka yi sa'a kafin baban ya rasu dukan suna da HND, kuma uwarsu ƙwaya ɗaya. Ana gama ɗan jimami da waye, ya ce, "Mama, nauyinki kaɗai ya ishi mutane. In muka bakki dangi su ɗauki nauyinki akwai matsala, za a gaji. Mama, zan tafi ɗaya daga cikin ma'aikatu in je in ga ko za mu samu aiki da ni da 'yar uwata." Cikin ma'aikatun da ya je sai ya tafi Embayes. Yana zuwa sai aka nuna masa in dai akwai yadda za a yi za a samu. Kankace ko ba aka yi yaren, a language of the country, aka yi yaren ƙasan, yana tabbatar maka zai samu maman. Aka ɗan salwantar da wani abu cikin abin da aka mallaka, suka samu aikin. Yanzu da shi da 'yar uwarsa ma'aikata ne. Kaji wanda aka yi musu tarbiyyar da za su san yadda za a nema, ba tarbiyyar a aje ku cinye ba. To wannan shine matsalar da muke fama da ita yau. Ɗan uwa, malam ya ce yawan yawo, saboda ga mota a hannu ba tunanin karatu. Wa tarahu yartabitu, zaka ga wannan yaron yana ƙulla alaka bi suhbatin sayyi'a, da bad friendship, abota mai muni, suhba sayyi'a. Kaga abokin shi dan gidan wani, wani tantirin yaro, abokin shi dan gidan wani, wani mashayi, abokin shi dan gidan wane wanda yake mai tsaban neman mata, abokin shi dan gidan wane wanda yake mai kaza, kuma shine abokin shi. Larabawa suna cewa la tas'al anil mar'i fas'al an qarinihi. In kana so ka gane waye wane, kar ka ce shi waye, ka ce waye abokanansa. Suka ce fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Aboki kullum bai koyi da kowa sai da wa? Sai da abokansa. Ka daina wahalar tambayan halin mutum, kawai ka ce su waye abokan shi. In ka gano irin abokan, to haka yake. Ka daina wahala wai da Allah wani mutumin kirki ne, kwantar da hankalinka, ka ce da Allah su waye abokan wani. Kana gane su, to haka yake. Ai ka'ida in hali ya daidai nan ake bauta. Malam ya ce wa rubbama ada ibadallah. Sau da yawa ma, most of the times, sai ka samu ada yakan cutar da ibadallah, bayin Allah a anguwa, a gari, bi kathrati tafhiti, da yawan wrong driving. Haka ne, ba akan ce mu wani in ka ji hon ɗinsa kame ka tsira. Eh, tafhit shine wrong driving, a kutsa nan, a shiga nan, a fita a high speed, a bige wanda aka ga dama. Na gaya ma 'yan uwa nan muna karatu, na manta yaushe ne, ana ban labarin wani yaro wanda aka ce ya sha bige 'ya'yan mutane. Baban sai ya je ya kashe abu.
Gidansu akwai mota guda takwas. Ranar yaron sai ya je ya buge wata 'ya ta ɗan sanda, inspector. Kare nan ko shura ba ta yi ba, ta ce gagarin ku. Da ke sai je gaban hukuma, ɗan sanda ya gabatar da bincike, sai ya gano a yaron nan ya saba yi shi. Sai ce to in Allah ya so ya gama yi, daga wannan karan ya gama yi. Aka faja kes fa ya zafi, uban nan ya bi duk abin da zai bi. Shi ma wannan ɗan sandan ya taɓa iyayensa na sama, ya ce ranka daɗe, a taimake mu, yaron nan gobe kai ya ƙara daga kan 'yata. Ƙarshe ɗan sandan nan ya faɗi miliyoyin kuɗin da za a bai shi. A dalilin miliyoyin kuɗi sai da aka sai da dukkanin motocin gidan nan guda takwas, duka sai da aka sai da su, aka kawo kuɗin, aka haɗa da ba da haƙuri. Yadda aka kawo kuɗin sai ya ce ma baban, babu abin da ya sa na yi wannan sai saboda kai. Ya ce kuma na gode wa Allah, kaga kuɗin nan za ka ji labarin abin da za a yi da su a garin nan. Ba ‘yata ba ce, ba ni nake da haƙƙi in bi jininta ba, an wuce wurin. Wallahi tsantsareren masallaci ya gina, tsantsareren masallaci ya gina. Ce ga yana ai ta sallah saboda Allah. Ya ce kai kuma na koya ma darasi, gobe ɗanka ka ƙara ƙyale shi ya ci gaba da kaɗe rayuka tamkar yana kashe kiyashi. Ya ce dubu miliyan ɗin da aka bani ba za su dawo min da ‘yata ba, ba su yi daidai da darajar ‘yata ba, amma na yi maka abin da gobe za ka zama mai maɗanka faɗa. Muna karatu da safe, Malam Bello nan yake ba da labari ko ce suna wurinsu na sai da taya, wani yaro kawai ya zo ya samu motoci biyu ya kwankwatse su gaba ɗaya. Yana fitowa sai gashi ashe ya sha giya. Waya nan kawai da ya kai duba sai ya ɗaga waya, sai ce daddy, ce ya kai ɗana? Ce na yi ɓanna. Me ya faru? Ya ce accident. Ya ce ba dai mutu ba ko? Ya ce ba mutu ba. Ya ce da sauƙi. Me ake ciki? Ya ce za mu je police station. Ya ce wanne ne wuri kaza? Ya ce ku je. Abinda zai ɗaga maka hankali, irin wannan iyayen da muke karatu a kansu ne. Ana zuwa ya bi ta can, ya bi ta can, ya bi ta can, sai gashi ɗaya motar da aka kwankwatse ta Inyamuri ce, ɗayan ta wani Bahaushe ne. Dukkan sai ga sun dawo suna Allah ya isa, Allah ya isa. Duk a duniya ne yaro an riga an lalata shi, an nuna masa cewa wannan ita ce yaren rayuwan ko, to ya ci gaba da yi. In bai hankali ba mummunan ƙarshe zai yi. Ka zalunci wancan, ka cutar da wancan, ka ɓata ma wani dukiya, ya bi haƙƙinsa a kasa bashi. A'a, Allah ya ba azzalimi ba ne. Eh, gashi sun ce Allah ya isa. Qur'ani me ya ce? Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kar kai tsammanin Allah ya rafkana yana bacci ne game da aikin da azzalimai ke aikatawa. Yace ina sani, innama yu'akhiruhum, jinkiri yake musu, li yawmin, a tafi wata rana, tashkhasu fihi al-absar, ranan da ido ma bai iya kyaftawa. In yayi haka ya tsaya saboda ya gano tashin hankali ba zai iya rufe ido. Yan uwa masu girma, da yawa sai su azabtar, wato su cutar da bayin Allah da yawan mummunan tuƙi, tuƙi na ganganci, tuƙi na rashin hankali, alamar da zai nuna maka akwai ƙuruciya babu hankali. Wa rubbama ka sai masa mota yana yaro, ka ce ya dinga zuwa makaranta. Malai ce sau da yawa daga gabar da ka bashi mota, ba da a fil ghiyabi, sai ya fara zama absent, ghiyab anil madrasa. Daga ina? Na'am, daga makaranta ba zai je ba. Ya zai je bayan yana da mota? Akwai wani yaro da ya taba zuwa ya parking motan shi a parking space na dean na Faculty of Art a Jami'ar Kaduna. Dean gaba ɗaya na Faculty of Art na yake parking. Yaron nan yana zuwa ya je sa motan shi. Dean ya zo zai sa mota, motar nan very very flashy car, mai tsadan gaske ta miliyoyi. Dean ya kai duba, wa ya sa mota a wurin mota? Sai aje mota a gefe, sai ya kira masu gadin da ke bakin gate. Sai suka zo, ya wani ya sa mota na nan? Sai suka ce ranka daɗe, wallahi mu mun ɗauka kai ne ko ka canza mota, saboda su ma mota ta ba su tsoro. Aka zo aka wuce, shi yasa ba mu lura ma da waye sako a mota. Dan fa aka fara duba dukkanin department da dukkanin faculties, Ana ƙoƙarin a dubawa waye mai mota. Yaron na saboda tsabar raini yana can ya zauna a gossip center shi kadai, yana kallo ana ta nema, bai ce ƙala ba. Aka yi ta surutai saboda raini da rashin kunya. Ko ba komai, ko babu komai, ka yi kuskure ne ranka dai, da Allah a yi haƙuri, kawai na zo ne ina ƙoƙarin samu lecture, in ba da tarbiyya kenan ko. Na zo ne ina son samu lecture ranka dai, sai ne parking nan, da Allah a yi haƙuri, in Allah ya so ba za a ƙara ba. Ina tabbatar da cewa zai saurare shi. Sai ya ja motarsa, kaga sai ya canza mata wuri. Wallahi haka ya je aje motar shi wurin parking ɗin ɗalibai, saboda wurin kowa an sa, kowa ya san yadda jami'o'i suke, akan sa kwali abin katako da rubutu, nan na wane ne, nan na wane ne, ba za ka je kai parking a wurin na wani ba. To shi nan nashi ne, nashi ne, matsayin shi ya kai, an je an mai parking, kaga dole ya koma wurin ɗalibai. Aka bar daga baya yaron nan fa ya zo. To dindin nan saboda ran shi ya ɓaci, security uku suka tsaya suna jira su ga wanda zai zo ya ɗau mota. Kuma yaron ya zo tun daga nesa ya danna remote, ya ce da security ya zo ya buɗe, kai ya aka yi kaza? Ko wallahi mala kallon banza ya musu. Ya ce to and so what? Ce ka yi parking? Ya ce and so what? Wai to sai me? Wato sai me dan na yi parking a nan? Don Allah iyaye ku yi ma 'ya'ya tarbiyya. Don Allah wannan tsaurin idon da me ya kama, kana raina na sama da kai, kuma nan gaba kai ma za ka girma, kuma za ka so wai a girmama ka. Tsakani da Allah jama'a, wannan wace irin rayuwa muke? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ijlalillahi ta'ala ikramu dhi shaybati almu'min. Wata riwaya Muslim ya ce yana daga cikin ganin girman Allah girmama babba mai furfura. Duk mutumin da ya girma kaga alamar wannan ya girme ka, to alamar ganin girman Allah ne ka girmama shi. Kenan duk mutumin da bai girmama babba ba, to ba ma zai girmama wa, ba zai girmama Allah ba. Jama'a mu karantar da 'ya'ya girmama na sama. Irin wannan ba matsalar ita ce duk ta kaka gida a unguwanninmu. Na ƙasa bai girmama na sama. Kai kuma baka so a zage ka, ko baka so ka ja ma 'ya'yanka faɗa tsakaninsu da wasu yara, kawai kaga suna yi sai ka kau da kai. Sauran kai magana madadin a ce ma baban wani mun gode, sai dai kana wucewa ka ji ana an taya kalmomi, an taya kalmomi. Malam ya ce wa hakaza ya tamarradu ala walidai. Tun da dai kayi sake kai uba ka ɗauki mota ka bashi, ya shiga gari ya gallabi kowa, al'umman anguwa suna ta Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, albarkar yaro na ta karewa, bala'i na ta hawansa. Za a kai matakin da ya tamarradu, zai fara kangarewa, zai zama arrogant, ɗabi'a ta rudeness, zai zama yaushe mutum ne mai tsaurin kai ala walidai. Zai fara kwatanta ta ina a gida, ta ba a matsayin ita kaɗai a nan, hadda mashin ga yaron da bai kai a yi mai sai masa bashi, hadda mashin. Domin duka wannan ababen guda biyu yara na amfani da su wajen lalacewa. Ita kai yaro kawai ya ɗauki 'yar mutane yana ta yawo da ita a gari, su kuma dama gidansu akwai talauci, akwai babu. Idan ya zo ya ba da 1000 aka yi ma mamanta, da ta ce ya ce an jima zai zo zan ɗan raka shi gidan ya haishi, ta ce to maza maza ki shirya kafin ya zo. Allah sarki talauci. Jama'a kar mu ɗauke shi ya zama dalili, ba dalili ba ne. Wanda duk ya bar talauci ya zama dalilin da zai sa ya bar tarbiyyar 'ya'yansa mai lalace, wallahi babu abin da zai gaya wa Allah. Allah da ya yi ka talaka ya san ka, kuma ya ce kai rayuwarka daidai da matsayinka. Ce mana wa man qudira alaihi mai rizquhu, duk wanda na takaita masa samu falyunfiq mimma atahu Allah, ya ɗauki nauyin gidansa gurgurdan abin da na bashi. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ban dora mare ce ko ba sai abin da me na bata. In ka ci gaba da haƙuri da talaucin, sai ya ja'alu Allahu me ba da usrin yusra, da sannu bayan tsanani sauƙi zai zo. Lokacin da ka ga wani ya kai ɗan shi makaranta mai tsada saboda yana da kuɗi, sai ka kai naka makaranta moderate, matsakaiciya, daidai da me, sai ka bi shi da addu'a. Wa ke ba da ilimin? Sai ka sha mamaki. Sai ga yaron da aka kai shi makaranta mai arha ya zama wani abu, wanda aka kai shi mai tsadan bai zama ba. An yi mun gani da yawa, an yi mun gani da yawa.
Saboda ya kai shi dan yana da shi. No, ba hasada za ka yi ba kai kuma. Sai ka kai naka gwargwadon abin da kake samu. In ma ka ga kuɗin shi ma ya ma yawa, a makarantar ma ka roƙa a yi ma ragi. In ma ba haka ba, ka roƙa har scholarship a baka. In ma ba haka ba, ka roƙa ka ce don Allah a taimaka mu. Ni dai ba na son ‘ya'yana su zauna a anguwa suna yawo. A duba ni don Allah, a ɗauke min ɗaya, ko kuma don Allah a yi haƙuri in dinga ba da rabi, a taimaka min don Allah, ni kuma zan dinga muku addu'a. Ba kaskanci ba ne, ba kaskanci ba ne, ba ka da shi ne, haka Allah ya yi ka, kuma ya san matsayin da ya aje ka. Kai wannan ƙaramin muryar ba kaskanci ba ne. Allah kaɗai ya san albarkar da zai ma 'ya'yan naka. Wannan wani abu ne da ya kamata mu sa mu ranmu. Malam ya ce zai fara kan gare mai iyayensa, fa yas'ubu qiyaduhu, sai jagorantan akalansa yayi wahala. Qiyad shine wato control, control. Alqa'id wanda ke controlling abu ne. Saboda controlling yaron sai yas'ubu, sai ya zama shay'un sa'ab, difficult, mene mai wahala. Aka ce shay'un sa'ab, abin da ke da wahala, sai zama controlling yaron ya fara ba da wahala. Za a iya kiran sallah, ka ce masa an kira sallah, ka je ka dawo ka same shi a inda yake. Yana iya zuwa da abokai suna ɗaki, ka ce masa hala ba ku ji an kira sallah ba ne? Ce baba mun ji, ku je ku dawo, ka je ka dawo ka same su suna nan. Saboda akwai abin da ka faro wanda ya kawo zuwa wannan matakin, akwai abin da ka lalata haka kawo wannan mataki. Malam ya ce wa ya'izzu irshaduhu, sai a waye gari shiryatar da yaron ya'izzu, ya buwaya, ya girmama, ba zai yiwu ba, kuma ya buwaya. Maganan kai ka saita shi ba zai yiwu ba, wani ma ya saita shi ba zai yiwu ba, dole a yi mai a sa masa idanuwa a ƙyale shi. Sai dai ka ji an koma ana cewa yaro ne ka haife shi me baka fa halinsa ba, ni dai addu'a kawai nake yi. Na'am, na'am. Na faɗa satin da ya wuce ko sati 2 da ya wuce, nake cewa yaron da aka ce ya kashe baban shi a jihar Kano ne ko? Na ce to, yaron nan mai laifi ne, ɗan ta'adda ne babba, gire kawai yana samun yan sulalla, ya mai da yaro a jebota, ya mai da yaro ɗan gata, to abin da yake so shi ake masa, ba a awon abu in ya kawo, ba a saita shi a matsayin shi mai ƙaramin tunani. In ya ce baba mun kaza, a nuna masa haɗarin abun ko rashin dacewan abun, kawai sai a duba mai ran shi me ke so, sai a ce mai gashi. Musalam. Na'am. Eh. Zai iya me? Ah. To ga wannan ai an ce ɗa ne ko? Babanmu yana cewa ne yanzu ɗanka jininka ya sa hannu ya dake ka ko ya soke ka? Sai na ce shi wannan da ake magana akan shi ai an ce ɗa ne da uba ko? No.
Amma akwai
Ya manta da shaye-shaye.
Yawwa.
Ai yana cikin shan dariya fa yake wa
annabi ya yi magana a kan
Ka fahimci maganan? Alhaji yana maka magana ya ce shaye-shaye fa.
annabi ya magana a kan
Dariya fa yake.
Wannan duk aje shaye-shaye fa.
uba ya yi magana ni shaye-shaye kwanan ba mai kai karatu a nan akan mata masu mata aure.
Dan yana shakka a kan ɗan ko ba ɗan shi ba ne.
A'a, wannan ai daban. Maganar da muke yanzu shine muna magana ne akan ɗa wanda ya irin wannan ɗabi'ar. Farko dai shaye-shaye na iya sawa. Ko? Ko ba zai sa ba?
Mala ana
Shi ma yaron ba an ce yana shan wata ƙwaya ba? Mai ban mamaki kuma mai tsada. Alal aƙalli. Allah ya kyauta.
Wanda ya kashe uwarsa ba ana shakkar wancan.
Shi uwa ta bai kuskure ba, uwa ɗa bai kuskure ba, ko da rayuwar amma uba yana
Har uwa. Allah ya sa mu dace. Wato ne abin da ke so mu ce shine duk mu saurara, duk mu saurara. Dai abin da nake so mu gane shi.
uwa ta ce uwa shi ne.
Abin da nake so mu gane, Alhaji Lawali ya isa haka. Abin da nake so mu gane shi ne al'amarin tarbiyya da irin halin da muka samu kanmu a yau ta fuskar sakaci, babu abin da ba zai iya haifarwa ba. Shin wai rashin tarbiyyar nan ma ai ba akan 'ya'ya kaɗai ya tsaya ba, akwai iyayen ma da ba su da tarbiyya. Kana ina zaka ji an ce uba na neman 'yarsa, uba na neman 'yarsa. Kenan yadda ake samun rashin tarbiyya a wurin 'ya'yan, Ana samu a wurin wa? To yanzu irin wannan uban da ke neman yarsa, wanda tarbiyya kake sa ya ba 'ya'yan shi? Nawa muka ji ba true life story ya faru, zaka iya zuwa anguwan ka nuna, an ɗauko 'yan jarida sun yaɗa, an nuna ga anguwan gashi, ga 'yan sanda a ciki, ga mai anguwa a ciki, ga wani an yi hira da shi a anguwa, abu ya tabbata. Abu ne mai sauƙi jama'a, tarbiyya ta yi mana ƙaranci ƙwarai. Shi yasa lokacin da muke littafin mu na Tarbiyyatul Aulad fil Islam, nakan ce sunan littafin nan da a ce a baya ne kuma muna da alaƙa da marubucin, da ce masa za mu yi inda hali ka sa mata suna Tarbiyatul Auladi wal Aba fil Islam. Tarbiyyar wane? Ƴaƴa da iyaye. Domin a yau iyayen ma wani kasan ba su da tarbiyya. Allah ka shirya da mu. Mana ya ce lamba ta 7, ashiddatu wal qaswatu alaihim. Na daga cikin abin da ke gudunmuwa wajen ɓacin tarbiyyar 'ya'ya a yau, ashidda, wani ɗabi'a tsanani da sashen iyaye ke gwada mawa 'ya'ya kuma. Wato can malam ya kawo ɗabi'ar mai shagwaba da kaza, yanzu kuma sai ya kawo ɗabi'ar mene? Tsanani. Tsanani wal qaswa, da bushewar zuciya. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati ne aw ashaddu qaswa. Kalman qaswa bushewar ne zuciya, ba rahama a cikinta, babu tausayi a cikinta, babu jin kai a cikinta, babu jin cewa ɗan nan ni na haife shi. Sai ya zama na koda na tasa shi a gaban ina ƙoƙarin yi masa tarbiyya, ina masa ne don ina son shi ya zama mutum. Idan zuciyar ta bushe, in tsananin yayi yawa, irin shi ne za ka samu mahaifi ba zai fita, ya fi san ya bar 'ya'ya a gida ƙanana da ba su iya nemo ma kansu, ya bar mata a gida wanda an aje su ne su yi bautar aure, sai an kawo an mai an ba su. Amma da zai iya samun kuɗi, zai iya zama ya sauke tsire tsinke 5, ya yi mai ya cinye, ya dawo gida yana miƙa musu kuɗin gari, saboda bai da me, bai da tausayi, bai da tausayi. Zai iya barin su a gida ba su ci ba, ya fita ya je a haɗa masa shayi mai kauri ya sha, saboda bai da imani, bai da tausayi. Yana iya bai biya kuɗin makarantarsu, babu sabulu, babu omo. Yaran nan sun manta yaushe ne a gidansu aka iya siyan makilin a goge mai haƙori. Sun mance yaushe ne aka sai musu sabulu da man shafawa. Kayansu sai dai wasu sa su ba su yi mai su ƙarasa, matan dawa da maza. In ka gansu da littafi a makaranta, wani ne ya yi karatu da littafin ya ba su, in ka duba ga sun kashe suna, sun sa nasu. Amma wannan mutumin yana iya tattala kuɗi, ka ji ya zo ya ce mamansu zan ƙara aure. Miskin. Man la yarham la yurham. Annabi ya ce in baka tausayawa ka shirya, kai ma Allah ba zai taɓa tausaya maka. Ta yawa ka ce ni ban ga wata matsala ba a rayuwata ta duniya, komai na kaiwa, dan ga baka nan ka tsallake, ba za a haɗa can ba. Ai akwai ranar haɗu, abin zai ɗaure maka kai. Idan ya tasa wata yana nema a waje, nema ma na banza, yana iya zuwa da ita bakin wani wuri a sai mata kaza a cika mata leda, daidai lokacin da uwarsu ta gida, wallahi malam, wallahi malam, ana nan ana jiran shi ne ya zo ya kawo abin da me za a ci. Idan ya zo sai ce ga nan ko ya ku siyo awara da Lipton da ruwa a ɗan abin ga. Shi kuma daidai sanda aka je siyo awaran da wannan ya fara bacci, saboda ai ya ƙoshi, ya ƙoshi, ba ta su yake ba. Kaga wannan ya nuna maka tunda dai ba zai kwana da yunwa ba, kenan shi akwai abin da ya mai ya ci. Zuciya ce ta bushe, rayuwa ta tsanani da za ga an ɗora yara a kai akthar min lazim. Wai fa zai gyara musu kuskure ne, Zai musu tarbiyya, amma tsanani, bushewar zuciya, akthar min lazim, fiye da misali. Haka zaka fassara shi, fiye da ne, ma'ana fiye da abin da ya kamata a yi. A kowane abu yana da haddin shi. Aka yi tarbiyya, akwai iya inda ya kamata ka tsaya sai ta yi amfani. Lokacin da wanda kake so kai ma tarbiyya ya fahimci so kake ya gyara kuskuren shi, Allah zai taimake ka ya gyara. Amma idan ya fahimci ba haka ba ne, a kana so ka azabtar da shi ne, to ba dole ba ne ya gyara abin da kake so. Zo, me yasa kake kaza? Baka kallon kaza. Ɗauko misalai ka bashi na rayuwa. Ɗauko misalai ka bashi a rayuwa. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ka ga wani kaza, lokaci an yi zamanin kaza. Kai ma so kake ka zama irin haka? Alal aqalli ko babu komai ka bashi misalai na wasu wanda suka saki layi, suka ƙi jin maganan iyaye, kuma la rayuwa ta lalace musu. Kar ya yadda ya zama mene? Irinsu. Kada zama irinsu. Mala ya ce wannan tsananin da wannan bushewar zuciyar fiye da misali, imma bi darbihim darban mubarrihan, imma dai ta hanyar dukan yaro, duka mai farfasa jiki, shine mene? Mubarrih, wanda babu sauƙi, ai mai jina-jina, a faffasa ma yaro jiki baya iya tashi, a targaɗa shi, duk da sunan, ban ji ba, tarbiyya. Wannan ba tarbiyya ba, ba duka aka hana ba, amma ana yin shi ne mene? Ban ji ba, akan haddi. Ƙur'ani da ya ambaci duka shine shine littafin shiriya mafi girma. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shahru Ramadan alladhi unzila fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, kuma ya ce wadribu. Littafin shiriya. Ashe duka na daga cikin hanyoyin gyara, amma kuma bisa ka'ida. Ba za a yi duka ya wuce mai wuri ba. Wanda kai mai irin wannan dukan zai fahimci ba so kake zama mutum ba, ba kana nufin ya gyaru ba ne. Za ka sa shi ya saba da dukan, kuma daga duka ba wani hukunci a sama sai kisa. So za a zo lokacin da zai ce dai duka ne na saba da ita, zo ka yi. In ka zuba ɗaya ka zuba biyu, zai ce maka to ya fa isa haka. Kana uban ya fa isa haka. In ka ƙara zai ce baba za a yi ɓatatta fa, kai ka jawo aka kai wannan mataki. Baba za a yi ɓatatta fa, kai ka jawo aka kai. Lokacin da ya wuce duka ba duka ba ne kuma. A yaro ƙarami ne duka ke masa barazana, wanda ya zama babba ai duka baya mai barazana. Na san yaron da ya laifi aka kai shi ofis ɗin kadis, aka yi masa bulala 80 nawa, kuma wallahi ya tashi ya gyagije, kuma gama ya fito yana tafiya. Na ce ikon Allah. To zo na yaron kai mai bulala 80 a gida me zai ji? Kuma ba zai sa shi idan abin da yake ba. Allah ba zai bari in dai wannan ne ba zai sa shi ya gyaru. Mala yake cewa suna yin haka ne idan akhta'u, in yaran suka yi kuskure akan wani abu, walau lil marrati ula, ko da ko laifin shine na farko, ba sun yi sun maimaita, sun yi sun maimaita ba ne, wannan shi aka fara, kuma sai a fara taron laifin da wannan salon. Aw bi kathrati taqri'ihim, ko kuma yawan ƙwanƙwasarsu. Ma'anan ƙwanƙwasa nan gaya musu zafafan kalmomi, wa ta'nibihim, da zarginsu da kalmomi zafafa, irin kalmomin nan na ƙara sa yaro ya ne ya lalace, wanda wasu su ma an ka kalle su addu'a ne, kuma munanan addu'a. Bakina ba zai iya faɗi ba, muna karatu. Zafafan kalmomi wanda wasu su addu'a ne ake yi munana akan yaron. Ka ce ma yaro Allah wajaranka, ka ce ma yaro je ka duniya ce ta ishe ka riga da wando. Ko kun taba ganin wanda duniya ta saita? A magabata ma wani malami cewa yi su magabata duniya sakinta suke, sun san babu alkhairi a cikinta. Duk Qur'ani je ka duba bayan da Allah ya bi duniya.
Wuri ɗaya ba ya yabi duniya ba. Babu inda aka yabi duniya. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wa ma hadhihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum. Yace kar ku dinga miyagun addu'o'i akan ƴaƴanku, kar ku dinga miyagun addu'o'i akan dukiyarku. Motar ka ka tashi zaka je kasuwa, kana zuwa bakin ruwa ta tsaya maka, ka dake ta kace tsinanniya, in bakin talauta na ba ba za ki ji daɗi ba. In baka hankali ta dinga saka a gaba kenan, sai ka kai mai yan fanteka. Kuma in ka kai ba ka kai a gyara ba ne, ka kai ne kai me, sai ka nemi sa Alhaji Aminu, sai ga motar nan na gaji da ita, to ka tsine mata. Ku duba hadisin da Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin. Annabi ne yake tafiya cikin tawaga sallallahu alaihi wasallam, wata mata na kan raƙuma, sai raƙumarta ta kasa, sai kawai ta la'anci raƙumarta, tana la'antar raƙuman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a tafi da ni ba a cikin tawaga da dabba tsinanniya, a sake ta, ni dai a tsine ma dabba kuma a ci gaba da tafiya da ita. Yadda dabban can ta faɗi ta mutu ba mai kulawa da ita, ka tsine ma ɗanka, haka zai ta watan gaririya a gari, babu wanda zai riƙe shi, ba zai yi albarka ba duk inda ya je. Duk wanda ya ɗan fara shi da dukiyarsa sai dukiyar ta mai ta lalace. Ku ji matsalan. Duk wanda ya sake ya sai mota ya bashi ya ce tuƙa dan direba ne, wannan dukiyar sai ta lalace. Duk wanda ya sai keke napep ya bashi ko mashin ɗin kabu kabu, wannan mashin ɗin sai an yi asarar shi. Kai sake ko ka bashi jali a hannu ka ce ya juya ta ƙaramin abu da kuma mene da babba da ƙarami babu bambanci a wurinsu, duka zagi ne da tsinuwa da Allah wa da rai. Aw ghairi dhalik, ko wani wannan, wato wani salon daban, min alwani shidda, na laununnukan tsananta ma yara a tarbiyya, hana su abinci. Ya yi laifi sai a hana shi abinci. An ƙara samar da wata lalacewa. Ba a ladabtarwa da hana mai abinci. Ku ba shi abinci. Baka ba shi abinci ba zai iya sata, baka ba shi abinci ba zai iya cuta, zai iya rashin gaskiya. Duk yadda yaro ya laifi ka hana masa abinci jama'a, ba shi abinci. Izatul hasana, ɗanka ma na cikin nan, ba sauran jama'an gari aka ce ba, ɗanka ma kai mai da'awa me layyinan, ɗanka ma na ciki, ɗanka ma na ciki. Malace sauran launuka na tsanantawa, wal qaswa, da laununukan bushewar zuciya. Wato in yana da katifa kwana sai a je a yi mai, a ɗauke katifan, sai a ce sai dai ya kwanta a ƙasa. Wannan ba maganin matsalar shi ba. Ko kuma a ce ba zai wanka da ruwan zafi ba kuma ana mai sanyi, sai a ce sai dai je ya ɗebi ruwan sanyi wanka. Wannan ma yana daga cikin tsananta. Wannan rashin tausayi ne kuma rashin imani. Ko ya zo don ya maka laifi sai bayi da lafiya, sai ka ce ba za ka kai shi wa asibiti ba, za ka nema mai magani ba. Wannan ma ka saba ma addinin musulunci sam. Akwai rashin sanin abin da bature ke ce ma humanity, shine baka san mai ake cewa ɗan adam. Ana sanyi, ya wanka da ruwan sanyi saboda kawai ya saba ma ba abinci, ya saba ma ka ɗauke katifar shi, ya saba ma ka ce bai da lafiya ba za a nema masa wa magani ba. Wannan duk baka biyo hanya ba, duk ba sa ciki. Ba shi abinci, ya hau katifas, bai da lafiya kai shi asibiti, ya je makaranta ba shi kuɗin tafiya makaranta. Ka ci gaba da ƙarasawa da addu'a. Dan uwa, abu biyu ne ba za su taimake mu zuwa uku. Na farko dai, mu kar mu zama mu ne muka yi mummuna suka koya. Na farko kenan. Sannan idan sun yi mummunan sai mu kwaba hanyar da shari'a ta yi ta ce. Abu na uku kuma shine mu dinga addu'a, mu dinga addu'a. Allah ya baka ƴaƴa, ka dinga yin addu'a. Kar ka ce ai ni ina da wani irin ɗabi'a, dole ma ɗana ya tankwaru. Wallahi ka shiga cikin gonan Allah, ba kai saba wallahi. Sai Allah ya so, wallahi sai ya so, wallahi sai ya so. Ina jin dai a cikin halitta guda biyu na ƴaƴanmu masu rauni ai su ne mata ko? Kana yana yarinya mace take kangarewa gida kuma ba yadda aka iya, ita ma ba namiji bace, ta kuma kangara, kuma dole an sa mata wa, kuma ta shigo gidansu dole. An ban labarin yarinyar da ubanta ya kulle gida ya ce ba za ta shiga ba, ta zo ta kira matasa a unguwa aka balla ƙofa aka jingine.
Yarinya mace ta kai wannan matakin? Sai ka ya jama'a, mu gyara kurakuran da aka yi, mu gyara su. An yi kurakurai masu yawa a ɓangaren tarbiyya, mu gyara. Idan mun yi akan manyan, to mu gyara akan wa? Ƙanana. Sannan mu roƙi Allah ya shirya mana su. Kullum mu dinga addu'a. Magabata suna addu'a. Mu duba Suratul Furqan: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna me ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ciki suna cewa mene? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ya ce suna wannan addu'a, suna cewa ya Allah, kai mana kyautan mata, kai mana kyautan ƴaƴa, ƴaƴan da matan qurrata a'yunin, masu sanyaya mana me, wanda za su yi abin da kake so ya Allah, manzon ka yake so. Waja'alna, da mu da su, ka sa mu mu zama lil muttaqina ne imama. Mu za a dinga koyi da mu. Allah ya taimake ka, sai gidanka ya zama abin koyi, sai zama da gidanka ake buga ne misali, ana koyi da ƴaƴanka, ana koyi da matanka, ana koyi da kai. Ɗan uwa masu girma, duka wannan a cikin littafin mu At-Taqsir fi Tarbiyatil me Aulad, sakaci da ake yi wajen tarbiyyar yara. Mu yi bakin ƙoƙarin mu, mu yi tarbiyyar, mu ja su a jiki, kar mu kyamace su. Duk abin da yake haƙƙin su mu ba su, sauran mu haɗa da addu'a, sai mu bar wa Allah, zai ƙarasa mana sauran insha Allah. Allah muke roƙo ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah. Na'am.
Wato akwai wani ɗan uwa.
Na'am.
Abubakar Usman.
Abubakar Usman.
Daga Cote d'Ivoire, ya magana ta manhajar WhatsApp ya rubuta a Facebook.
Na'am.
Yake cewa, malam, kana ta magana akan iyaye maza. To wannan fage ne kuma da za a ƙara nasiha ga iyaye mata a cikin gida.
Na'am.
To saboda shi ya gani irin shi. Ɗa ne, amma uwar ta shiga tsakani da uban. A kotun ce ba dama tsawata masa, aka ce ya sa ma ɗanta ido.
Ya sa ma ɗanta ido.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya kyauta.
Wato fage ne malam aka nasiha ga iyaye mata.
Kenan kaga wannan wata gaba ce ita ma. Kana ginawa, ita tana me? Tana rusawa. To wannan yana da alaka da wasu ababe kamar haka. Na farko dai, kullum mukan faɗa, ba daga haihuwar yara ake fara tarbiyya ba. Ana fara tarbiyya ne tun daga nemo musu uwa. So akwai buƙatar ka san wa za ka nemo, wadda ba za ka gina ta yi me? Ta rusa ba. Ai wanda ya siyo kwando ko wanda ya siyo rariya, mai ake cewa? Ya san za ta zubar da ruwa. So in ka nemo wadda dama ga ta ga irin ta, kaga dole za a samu wannan matsalar. In ko ana tunanin an yi duk abin da za a yi wajen nemowan kuma aka samu akasi daga baya, a zauna a nuna mata gidan nan ita ma kawo ta akai. Ba zai yi abin mata linzami ba ta yi abin da ta ga dama, har a nemi raba mutum da wa? Da 'ya'yansa. In kai faɗa, uwa ta ce ubanku baya son ku. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ta sani, wallahi idan suka lalace, wanda zai fara samun illa da lalacewarsu ita ce. Ita ce. Domin muƙaddara mutum ne mai mata fiye da ɗaya, nan akwai 'ya'ya, nan akwai 'ya'ya. Sai ke kika tsaya naki 'ya'yan ba kya so a musu faɗa, wancan 'ya'yan kuma uwar ta yarda a musu faɗa. Idan nan naki suka ɓaci, nan suka gyaru, zai amfana da wayancan kuma na wani ɗaki ne. Wasu za ta amfana da su, uban zai amfana da su. Nan ko sun ɓaci, to ke ma uwar ba za ki amfana da su ba, uban kuma ya haƙura, tunda dama kin ɓata su, amma kaga zai amfana da can gefe. So kaga inda akwai wanda zai fi cutuwa, babu kamar ita uwar. A yau duk yadda aka je aka dawo, in 'ya'ya suka zama wani abu, farkon mai cin gajiyar su waye? Uwaye mata ne. So ana taimakon ki akan tarbiyya kuma kin ce ba haka ba. Ke za ki fara ganin ci baya, ke za ki kai wani matakin da kike neman ɗauki da agaji, wanda za su yi miki ɗaukin da agajin ba su da tarbiyya, ba su san ma me ɗaukin ba, ba su san ma me matsayin ku na iyaye ba. Saboda haka wannan kuskure ne. Madadin ki wannan ya kamata a ce an haɗa hannu ne domin ganin an yi tarbiyya bai ɗaya. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
Malam, tambaya na nan da game da iyaye mata wajen tarbiyya. Akwai matar da ni na sani lokacin muna yara, yayarta in suka yi abu, maimakon su ɓata mata rai, maimakon ta addu'a ɗin ba ta yi. Yakan cewa in ba nonon nan suka sha ba, za su yi albarka. Gaba da
Wato sai dai ba nonon nan suka sha ba, ba za su yi albarka ba. Shine irin kalmomin da muka faɗi ɗazu. Taqrib wa ta'nib. Shine irin kalmomin.
Kuma ta ji wannan karatun tana so ta abin yanzu za ta iya za a ci gaba da ita.
Eh.
Kuma a yanda 'ya'yan yanzu ɗin yara ɗin ba wanda dai gaskiya rayuwar da yake yadda ake.
Ta yi kyau. La haula wala quwwata. Kaga tasirin bakin iyaye ke.
Kuma
Tasirin bakin iyaye ke. Shi sa kullum ake ce ma iyaye a yi haƙuri. Yara tabbas akwai cika ciki, akwai cika ciki, ba wanda zai ce maka ɗa bai da cika ciki, sai dai in bai haihu ba. Ɗana da cika ciki, duk abin da baka tsammani za su kai. So ake tun da ka fi su hankali, ka fi su mai kuma haƙuri da juriya. Ana yi, ana haɗawa da addu'a, ana qiyamul layli. Mun yi karatu ranar, na ce wallahi mun haihu kuma muna dogon bacci, wallahi ba namu ba ne. In za mu dinga qiyamul layli, mu gaya ma Allah, mu gaya ma Allah. Na dama suna addu'a, ballantana ne na yanzu. Na dama na addu'a, balle na yanzu. Irin yadda al'umma mai ta zamo da yadda abubuwan baɗala ya zo kusa da gida, a cikin gida, a cikin ɗaki. Yanzu da sinma wani wuri ne da ake gina shi can nesa da gari, mai zuwa ma sai wanda ya isa yana da shi sai ya kama hanya. Yara ba san sinma ba. Sinma ta dawo ina? Anguwa, a cikin layuka. Sinma ta dawo ina kuma? Cikin gida, a cikin ɗaki. Ta bar cikin gida, a cikin ɗaki, ta dawo aljihu. Haka ne? Sinma a aljihu. A da mai zuwa sinma ba a kallon shi a mutumin kirki. To me bambancin sinman da wayan? Wanda shi can sai an makala ma a ce yau kaza za mu sa, in baka sha'awa kaka bi. Yanzu waya ne babu a cikinta. Datan nan ba irin wadda ba a sani ba. Akwai mai sauƙi, akwai mai kaza, akwai mai wata ɗaya kaza, akwai mai sati kaza, har ta 100 akwai data. Ta 100, ta naira 60 akwai datan naira 60, 50. Saboda tsabar Yahudu ya iya kasuwanci wajen ya hallakar da al'umma, data har na naira 50. Ka kenan yaro hatta a kuɗin makarantar shi na zuwa makaranta zai iya me? Zai iya siyan data. Allah ka shirya da mu. Ƴaƴanmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka gajiyar da mu, Allah ka ba mu ikon tarbiyyarsu, Allah ka agaza mana, ka amsa mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka yi musu gafara, Allah ka nawwara kaburburan su, Allah ka yafe kurakuran su. Inna mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ƴaƴan mu maza da mata Allah ka yi musu albarka, ya Allah ka yi musu albarka, ya Allah da mu da su ka yi mana albarka. Wanda suka bauɗe a cikin su Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su. Wanda suke kan daidai Allah ka tabbatar da su a kanta. Ya Allah ka karfafe mu wajen tarbiyyar ƴaƴayenmu. Ya Allah duk abin da zai taimake mu wajen tarbiyyar su Allah ka azurta mu da wannan abin. Ya Allah ka azurta mu da wannan abin. Ya Allah ka azurta mu da wannan abin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.